Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu kabarurruka guda biyu, yake magana akan lalle wa'innan kabarin ana musu azaba, kuma ba komai ba ne ya jawo musu ake musu azaban nan, wani abu ne mai ba wani abu ba ne mai girma da ya jawo ake musu azaban nan face dangin abubuwa guda biyu da suke aikatawa. Na farkon su yana tafiya da annamimanci, yana ɗaukan maganan wani ya kai wa wani, a yi magana da shi ya je ya kai wa wani ya ce kaza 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 kaza. Annamimanci yana daga cikin abin da yake janyo wa mutum azaba a cikin kabari. Ya kamata mu san irin rayuwar da muke a yau, mu sani bayan wannan rayuwar akwai wata. Mu daina ɓata wasu a gurin wasu domin mu samu matsayi a gurinsu. Abu na gaba da yake janyo azaban kabari shine rashin tsarkaka daga bawali, rashin suturta daga bawali. Mutum ya je ya yi fitsari ko a gaban jama'a ana ganin shi, ko kuma ya yi fitsarin bai gama tsarkaka daga fitsarin ba, fitsarin ya ɓata mishi jiki. Wannan abu ne da yake janyo azaban kabari. Ya kai ɗan uwa, duk abun da zai janyo maka azaba a cikin kabari a makwancinka, ka yi ƙoƙari ka nisance shi. Ko a ɗakinka ne, idan sauro ya takura maka, zafi ya takura maka, ba ka iya jin daɗin kwanciya a wannan makwancin naka, to ina ga kabarinka? Allah ta'ala ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Allah ta'ala ya ba mu aljanna, ya tsare mu daga azaban kabari don tsarkin sunayen shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.